Faru lokacin da ya haike miki? Dama yana nuna miki irin waɗannan abubuwan ne? Kuma yana damun ki akan su? Sannan kin taɓa gaya ma wani?
Objection, ya mai shari'a. Lauyan da yake kare Salame na ƙoƙarin ya sa mata kalamai a cikin bakinta, wanda hakan ya saɓa wa shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, wannan yare tana cike da firgici da tsoro da rudani a tattare da ita. Idan ba ta wannan hanyoyin aka biyo mata ba, babu yanda za a yi mu samu gamsassun amsoshi wanda kotu za ta yarda da su.
Ka ci gaba da tambayanka, barista.
Good.
Order.
Ai mun afuwa, ai mun afuwa. Wallahi sai bata baki ne, magana zuciya ta fito fili.
Ina sauraron ki.
Idan ina kicin ina aiki, sai ya shigo ya tsaya ya ta kallo na. Amma ni ko kallonsa ba na yi saboda ba na so. Wani sa'in har ya rinƙa yunƙurin taɓa min jikina. Amma ba na tanka shi. Kawai rannan ya zo da daddare wai a dafa masa shayi. Shikenan sai kawai.
Ya mai girma mai shari'a, sakamakon wannan yarinya tana cikin firgici da tsoro kuma hankalinta ba a tattare da ita yake ba. Ina neman wannan kotu mai adalci da ta ƙara ba mu wani lokacin domin yarinyar nan ta zauna ta natsu yadda za mu fi samun gamsassun amsoshi wanda kotu za ta amince da su.
Ko akwai abin da barista Murtala zai iya buƙata a cikin wannan maganan da barista Usman ya faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, mu ma a namu ɓangaren za mu so a sake ba mu lokaci domin akwai wasu hujjojin da za mu haɗu zuwa zama na gaba insha Allahu za mu gabatar da kotu gamsassun hujjoji a gabanta.
Wallahi ƙarya ike.
Wannan kotu mai albarka ta ɗaga wannan shari'a zuwa 20 ga wata wannan shekarar da muke ciki. A tabbatar da cewa kowane ɓangare sun zo da cikakkun hujjoji akan wannan abu.
Allah ya kai mu.
Kaga, kar ka damu kaji, in dai ina raye, in Allah ya daba abin da zai faru da kai, ba za a yi ma wani hukunci ba tunda baka aikata laifin ba.
Yawa, yawa, yawa dakta. Yawa dakta, to me za ka iya cewa yanzu in aka ce hukunci ya kama yanzu ita mai ɗakin ka mai girma Hauwa Kudu aka ce ta yanke wannan ɗa doka a hukunci, za ka iya ci gaba da zama da ita ko kuma yaya?
Kai jaridar taka akan mu kaɗai za ta dinga aiki? Ya?
Mommy, ki haƙuri.
Ba wani abu za ki ƙarfa.
Me zan faɗa ku banda tsinka maka mari?
Mommy, ya haƙuri ki je mota, ina zuwa.
Shegen tsaye gumin tsiya kawai.
To shikenan, na baka lafiya.
Rabi mai da kake da suna ko?
Eh.
Idan ba so kake in maka fancalan da jarida ka za ta daina siyuwa ba, ka fita daga harkata, ka ci na gaya maka.
A'a, kiwo na nawa kuma? Wa kuma siyan jarida ta kuke? Ka taɓa siyan jarida ta irin kuma ya kuna siyan jarida ta? Ai ni jarida ta da talaka nake yi. Kuma su nake yi abin nan. Sai a ki faɗa gaskiya? Ɗanka ya haike wa 'yar aiki, kana ji ta faɗa ya ce daga dafa mata shayi ya zo ya rime ta. Kowa ya ji a bakin na cikin kotun nan.
A yau ne babbar kotun jiha ta ƙasa ta ƙara zamanta domin sauraron shari'ar nan da ake yi akan yaron nan Mubarak, wadda ake zargin sa da yayi wa 'yar aikin gidansu fyaɗe. Sai dai babban abin da ya fi jan hankalin jama'a shine ganin yadda uwa take
Kai, me zan ji haka?
Kan uban nan.
ƙoƙarin yanke wa ɗanta hukunci dangane da wannan al'amari da ya faru na fyaɗe da ake zargin ɗan nata da shi.
Zan so in ga yadda shari'ar nan za ta kaya. Saboda matan nan wallahi ba ta da mutunci. To wallahi ina gaya ma, babban attajirin garin nan ma yadda suka yi da ita, sai da ta ɗaure ɗansa akan ana zarginsa da ya aikata fyaɗe.
Me ya faru ne ɗan bala?
Ai abin da zai baka mamaki, lokacin da shi attajirin wai ya je ofis ɗinta, wallahi ya je zai kai mata cin hanci, ashe matan nan kyamara ce a ofis ɗinta. Da aka je kotu duka sai lauyoyin sai suka kasa kawo hujjar da za a tabbatar da ɗan nan ya yi fyaɗe. Wallahi kawai dan ta yanke mai hukunci kawai sai ta kawo bidiyon. Wallahi tana kawo bidiyo ta direct ta yanke wa ɗansa hukunci, yana can yana birsin a can, wallahi attajirin take ya faɗi, sai asibiti aka kai shi.
To kana ganin yanzu za ta yanke mai hukunci kuwa?
Wallahi ko ɗan waye, ko ɗan waye sai ta wallahi sai ta tura shi gidan maza. Ai matan nan wallahi ba ta da mutunci, sai ta yanke mai wallahi.
Kai, ni fa ina da ja wallahi. Akwai soyayya uwa da ɗa fa.
Ja akan wannan alƙaliyar? Ai wallahi ba abin ja akan wannan alƙaliyar. Kuma ni da kai, kai za ka zama shaida ko? Ni na gaya ma sai ta yanke wa ɗanta hukunci wallahi.
Wannan yaron yana gidan prison, yaro na kamar ni a ce yaro na yana gidan prison yana rayuwa. Kai ka san wannan ba abun da zan ɗauke shi kankanin abu ne ba. Ko bacci ba na iya yi akan wannan abu. To ai wannan zancen banza ne, zancen wofi. Menene sai me? Wane ne ya ce su bar yaran nasu mata suna yawo kamar wasu awakai? Ai irin shigar da suke yi da irin yawon da suke yi dole a faɗa musu. Kaga wallahi tallahi ba zan bar wannan abun ba. Zan ɗau mataki kamar yadda na gaya maka. Ka jira ni, zan zo gida an jima, zan zo in same ka. Ka jira ni.
Shari'a kuma aya kotu ne, a gidana kuma zaka iya kace mini Hauwa Kulu. Alhaji Jamilu ko?
Haka ne.
Ta.
Wannan shine sunana. A ranki daɗe, ina fatan kun yi magana da Alhaji Musa.
Magana da Alhaji Musa. Wace magana da kenan?
Akan wata shari'a da take gaban ki ta wani yaro mai suna Safwan. Ai yaron wajena ne. To shi Alhaji Musa tun na ga suna da alaka da mai gidanki, sai na ce bari mu biyo ta wajen shi domin mu nemi alfarma.
To ai nan kaga personal house ɗina ne. Da na san abin da ya kawo ka ne kenan, maganan shari'a ne, da na ce ka same ni a office.
Eh, ai ni ma da yake maganar ba ƙorafi bace ba, personal ce. Kin san sha'anin ƙasar nan yadda yake. Attajiri irina yana buƙatar manyan alƙalai irin ku. Kuma yanayi ne da yake zuwa na ban gishiri baki manda.
Azzaluman banza, azzaluman wofi. Ku cuci mutane kuma ku ce ba za a yi magana ba. Wai ku masu kuɗi, masu jirage. Bayan shaidu da kotu ta saurara, wanda suka tabbatar da cewa Safwan Jamilu ya yi wa Amina Musa fyaɗe, kotu ta yanke mishi zaman gidan yari na shekara 10. Sannan kuma zai yi aikin ƙarfi, tare da biyan kuɗin tara 350,000.